Ka kama hanyar ta kasuwanci. In ka kama hanyar ka tabbata da Allah zai baka cin nasara, to zaka ga Allah ya ɗauka ka a cikin wannan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe sa. Anan zan ba da kissar wani ɗaya daga cikin magabata da yake ba da labarin wani mai kuɗi da ke da kwai a wani ƙauye. Shi mai kuɗin aikinsa shine ƙananan 'yan kasuwa suna bashi mai ke da suna, kamar shi ya saba yana tahiya wani gari ɗauko kaya. To a lokacin kun san abun hawa, hatta abin da ya shahi dabbobi, ba kowa ke da wannan damar ba. Yana da raƙumi ko raƙumma da yake zuwa da su, mai ke da suna, a wajen fatauci. To ƙananan 'yan kasuwa suna bashi sabtu, suna bashi saƙo ya so musu abubuwa kaza wanda za su saidawa a cikin ƙauyen nasu. To a wannan lokacin sai aka yi daidai da ɗaya daga cikin mutanen garin akwai wani makiyayi da yake ma wani mai kuɗi kiwo. To mai kuɗin sai ya ƙarrara zai bar garin ya koma wani gari. Yanzu da ya tashi zai tahiya, sai ya bashi albashin shi na ƙarshe, ce to ni kaga zan bar gari, amma ga albashinka na ƙarshe. Albashin nan nashi kuma dinari guda 5 ne, ma'ana kuɗi ne wanda ba su da daraja. Yanzu ya rasa aikinsa, sai fara tunanin to ina zai samu wani aiki. Sai ya yanke shawarar wannan albashin da ya samu ba zai taɓa shi ba, sai ya yi kasuwanci da shi. Ya je ya ga wannan mai kuɗin ya bashi akan cewa ga kuɗina, ina so in ka je ka so mini wani abu wanda ya dace in yi kasuwanci da shi. Sai mai kuɗin ya yi dariya ya ce dinari guda 5 me zan iya so maka da shi? Ya ce duk abin da ka gani, ni dai ka so mini abin da zan iya saidawa in ci riba. Ya ce dinari guda 5 ni ban san abin da zan iya so maka ba. Ya ba shi haƙuri, ce to ba matsala, ka yarda duk abin da na so maka shi za ka karɓa? Ya ce eh, na yarda. Wannan ɗan kasuwar ya tahi. Da ya tahi ya ƙara ke sayayyarsa, yanzu ya soma kowa abin da yake so. Sai wannan mutumin mai dinari guda 5 ya kalli dinari guda 5 a hannunsa ya ce a ni wannan mutumin me zan so masa da wannan dinarin? Har ya kamo hanya akan ba zai so masa komi ba, sai ya gamu da wata mussa mai ƙiba. An gane da kyau ko? Ya taya aka saida mishi dinari guda 5, sai ya so mussar ya taho da ita. Shi kuma ya yi kawai ne don izgili, ya sai mussa ya tahi da ita. Yana akan hanya sai ya sabka a wani ƙauye. Mutanen ƙauyen nan suna ganin shi da wannan mussa, sai suka taho suka yi aca a kansa, suka ce da Allah suna so ya saida musu wannan mussar. Ya ce to mussa, in saida muku wannan musar? Ya ce eh, muna so ka saida muna ita, duk abin da kake so za mu baka akan wannan musar. Ya ce dan me yasa kuke so in saida muku wannan musar? Suka ce muna fama da kusa ne, kuma a garinmu babu mussa ko guda, shi yasa muke so ka saida muna ita. Mussa ko maganin mice ce? Mussa maganin kusu. Ya ce a'a, shi yayi alkawali abu ne zai kai, ba kuɗi ba zai kai. Suka ce to mu mun yarda. Na ji malam ya ce in ce bera ko? Dan saboda Hausar tamu kun san ta sha bamban. To mu daɗin Hausar mu ta kowanne gari muna ji, amma in muka yi wata ba za a ji ta ba. Duk da yake ni ba adare ba ne, amma na zauna cikin Adarawa. Jayyid. Kenan bera. Yanzu sai suka ce masa mu mun yarda nauyin wannan musar za mu baka a nauyin zinariya. Haka ko aka auna nauyin musar, nauyin zinariyar da aka bashi. Kun musa an yi daidai mai jin kanta. Yanzu sai ya koma, mutane duk suka zo ya ba su saƙonsu. Wanga da ya saura sai ya ja sa a gehe ya shiga lungu da shi. Ya ce da Allah ina so ka gaya mini kuɗin nan da ka bani ina ka samo su? Ya ce to wace irin tambaya ce wannan? Ya ce ni dai gaya mini ina ka samu wannan kuɗin. Sai ya kwashe labarinsa gaba ɗaya ya basa. Ya ce Allahu Akbar. Wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ƴan uwa masu girma, wannan kissar mite ce? Wa'azi ne akan cewa duk abin da gare ka, in dai kana da niyyar kasuwanci ka sa, in dai ka yi tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai baka cin nasara a wannan kasuwancin. Da yawa suna barin kasuwanci wai don ba su da hannun jari mai yawa. Kaga matashi yana zamana a cikin fada kullum, kuɗin kari sai uwarsa ta ɗauka ta ba su, alhali kuma tuya ƙosai ne take yi. Yana jin wahalar ya ɗauki me yake da suna, ya ɗauki gatari ya je ya hirɗe. Wannan kenan me yake da suna matsala ne. Mu dogara ga Allah, Allah ya yi alƙawalin zai ba mu cin nasara. ‘Yan uwa, kuskure na biyu shine Ghala'ul as'ar shine tsadar kaya. Masifar da muka shiga a cikinta watannin da suka gabata, wanda har na rubuta huɗuba akan wannan ghala'ul as'ar fil mujtama'in Naijeri. Tsadar kaya. Da farko yana da kyau mu san da cewa musulunci bai ƙayyade cewa ba dole in ka sayi abu kaza ribar da za ka samu ita ce abu kaza. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sun kawo ƙara akan cewa kaya sun yi tsada, ya manzon Allah, ka sa 'yan kasuwa su rage farashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, inna Allah huwal musa'irru alqabidu albasitu. Allah shine mai sa firi, Allah shine mai ƙayyade ga yanda ya kamata a sa kaya. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi ya sa dole sai an sama kaya farashi. To wannan shine kenan. Amma da musulunci ya hana a sa ma kaya farashi, gwamnati ta ce dole kaya sai kaza za a sayar da su, sai ya kwaɗaitar da mu akan rahama. Kahin ma mu kai can, malamai suna ganin a wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi sanya farashi ne dan yana ganin in an sa farashin takan iya wasu 'yan kasuwar za su kuntatu. Amma idan buƙata ta kama aka lura da 'yan kasuwa suna zalunci, a ijtihadin malumai suna ganin babu laihi gwamnati ta sa firi ta ƙayyade farashin kaya ta yanda su ba za su cutu ba 'yan kasuwar, haka talakawan su ma ba za su cutu ba kawai. Domin ta tabaddalul ahkam bi tabadduli zamani wal makan. Mutanen da ke a zamanin manzo Allah ba su ba ne a wannan zamani. In can akwai 'yar takawa takawa a ciki, to a nan ne ina ji ko burbushinta da kyar ake samu. To wannan shine kenan. Kenan uwa masu girma, da musulunci bai kayyade farashi ba, amma sai ya kwadaitar da mu akan yin rahama a wajen kasuwanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara. Allah ya rahama ga mutunan da in zai sayar yana yin sauƙi, haka kuma in zai saye shi ma yana yin sauƙi, ba zai kuntata ma wanda zai saye a gare sa ba. Haka kuma manzo Allah yake cewa arrahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu rahama Allah yana tausayin su.